Ko za ki iya gaya mana sunanki?
Sunana Ruƙayya Ibrahim, kuma jaruma a masana'antar Kannywood, kuma mawaƙiya.
A'a, mawaƙiya kuma? Kina yin waƙa ne?
Ina yin waƙa. Ina yin waƙa da ta ji da ta gani. Idan ka duba shafukan Facebook, Instagram, duk za ka ga sunana Ruƙayya Ibrahim in kai searching ɗina.
To kin ga yanzu kina gaya masu kallo kenan, duk wanda yake so ya ga waƙarki ko ya ga fim ɗinki, in ya duba shafinki na Ruƙayya Ibrahim zai gani kenan?
Zai gani insha Allahu.
To, ga ki a filin ra'ayin masoya. To ko menene ra'ayinki akan soyayya a yanzu?
To, gaskiya na yi soyayya ban ji daɗi ba.
Ha, ba ki ji daɗi ba?
Ban ji daɗin ta ba kam.
To, ko za ki iya gaya masu kallo menene rashin jin daɗin da baki gani ba?
A gaskiya an yaudare ni. Ina kuma gargaɗi ga 'yan mata su lura da irin samarin da suke zuwa gurinsu, saboda ni So, a gaskiya abin da ya yi min ban ji daɗi ba ne, saboda mun shaƙu da shi sosai. Ban san ma meye soyayya ba. Daga kan shi na fara soyayya, na san mecece ma soyayya. Mun shaƙu da shi har ta kai ta kawo 'yan gidanmu kowa ya san shi, hatta mahaifiyata ta san shi. To mafi lokuta idan ya zo ya gani ko da wani ne, wani ɗan uwanmu ko wani abokina haka muna tsaye da shi, sai ya jawo shi sai ya tafi. Abin yana ƙona min rai, nakan tunasantar da shi in ce mishi ba fa soyayya nake yi ba. Ɗan uwana ne ya zo gurina gaisawa. Da mun samu saɓani da shi, sai ya shiga ya je ya samu mamana ya gaya mata. Abin sai ya fara bani haushi, sai nake tunanin to ai soyayya ba haka ake soyayya ba. To har ta kai ta kawo ran nan ba zan taɓa mantawa ba. Ina zaune a gida, sai ga ƙannena suka zo suka same ni suka ce min ai sun ga saurayina da ƙawata. Sai abin ya ɗaure min kai. Sai na kora suka sake dawowa a gidan suka washe gari suka ce min in je in gani da idona. Sai na ce to shikenan. Na fito na je da kaina ko ina zagayawa bayan layinmu. Sai na gan shi shi da ƙawata. Kawai sai na wuce, ban mishi magana ba. Kuma ƙawarta ma islamiyyar mu ɗaya, wurin zaman mu ma ɗaya a makaranta da ita. Abin ya ƙona min rai. Sai na kira shi a waya. Sai nake ce mishi ya zo ina son ganin sa. Sai ya ce min to shikenan zai zo insha Allahu. Bai zo ba. Na dinga kiransa. Ina kiran shi yana ce min na yi haƙuri zai zo, ya tafi gurin aiki ne, amma in ya dawo zai zo, zai zo ya same ni. To dai in taƙaice maka dai bayani ne, cin amanar da ya mini, sai ji ne kawai ya kai kuɗinta har ma sun yi aure da ita. Kuma ƙawata ce sosai.
To. Yanzu Malama Ruƙayya, yanzu kina soyayya ne ko kuma kin daina kwata-kwata?
Ina yi, amma gaskiya ban ba samari amanna ba, saboda abin da aka yi min a baya ban manta ba. Har yanzu abin yana nan a raina, ban manta da shi ba gaskiya. Ina yi amma baya-baya nake yi.
To yanzu wane shawara za ki ba 'yan mata wanda suke cikin soyayya kuma da wanda suke shirin shigowa?
Ni dai shawarar da zan ba 'yan mata, su lura idan saurayi ya zo gurinki ki tsaya ki tantance, idan har ba aurenki zai yi ba to ki sallame shi, saboda zai ɓata miki lokaci ne, saboda lokaci gudu yake yanzu, zai ɓata miki lokaci gabaki ɗaya ya sa ki dawo ki yi nadama kina da na sani. Gaskiya shawarar da zan ba su, a tsaya a lura a tantance saurayin da yake zuwa zance, don ba aure zai ba a sallame shi.
To shikenan, wannan fili dai a duk lokacin da ya tashi neman ki babu matsala, za ki zo ki sake bayyana ra'ayinki akan soyayya?
Insha Allahu.
To shikenan Malama Ruƙayya, mun gode.
Ok, to ni ma na gode. Ne muku fatan alkhairi.